Nan malam ya sha karantar da mu, yana cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallama mutawasilal ahzani, manzo Allah mai madaukakin himmomi ne, kullun cikin himma ake, ba a zama a zauna a ce yau ba abin da za a yi, a'a. To mu ma himma za mu tashi, himman mu a cikin annabi, mu ɗabi'antu da ɗabi'u na annabi shine wajen taimakawa, taimakon al'umma, haka dai fantu da ɗabi'un annabi, a nan gyaran yake. Shine abin da za mu riƙe. Bacin mun yi addu'a, mun yi addu'a, to mu siffantu, mu tabassuri a cikin ɗabi'un shugaba. Ta nan ne idan muka bi wannan, komai sai ya gyaru. Idan muka taru ga baki da muka siffantu da ɗabi'u da ma'amala na musulunci irin na shugaba, wallahi komai sai ya gyaru. Shi sa wani malami yake cewa abin mamaki a yau, za ka ga in an zo sahun sallah, za ka ga muminai suna sallah sosai yadda ya kamata. In an je fagen makaranta yanzu kamar nan, ga makaranta nan ta cika maƙil. To amma aka zo fagen mu'amala, ɗabi'antuwa da ɗabi'un annabi, sai ka rasa waye mumina. To abin da muke ji na shugaba, ɗabi'unmu yana muna ɗauka, muna jin wannan abin suna canjawa. Idan fa ba sa canjawa, sai fa abin ya zama hujja a kanmu. Saboda duk abin da muke ji na shugaba, abin ya tasiri a zuciyarmu, ya tasiri a gabanmu, a nan gyara yake. Allah ya sa mu dace. Allah.